الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفقها في الدين يا رب العالمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya da ya azurta mu da dama da rayuwa na kasancewa daga cikin waɗanda suka halarci wannan lokaci, wanda yake abu ne mai tsadan gaske. Sanin kowa ne cewa da yawa daga cikin ma'anan, ban sani ba ko dai zan iya cewa kowa ya san ɗaya daga cikin jigo, ko zan ce jagora, wanda ke kula da tafiyar da al'amuran wannan masallaci, Dr. Kabir Usman Kabo. Allah ya mishi rasuwa 'yan kwanaki da suka wuce. Muna roƙo Allah maɗaukin sarki ya ji ƙanshi, ya gafarta mishi kurakuran shi, ya haskaka makwancin shi, ya sa aljanna ita ce makomar shi da kuma mahaɗarmu da shi. Wato rayuwar nan, kamar yadda malaminmu ya rubuta, Professor Mansur kenan Sokoto, yake cewa kamar jarrabawa ne muke rubutawa a cikin littafin Duniya Makaranta. Sai ya ce amma kowa da lokacin shi, yadda ake ba da time na jarrabawa ko, to kowa na da nashi lokacin gamawa. To haka rayuwar duniyan take, kowa da nashi lokacin. Waɗanda suka mutu ba gaggawa suka yi ba, mu da Allah ya jinkirtawa ba jinkiri ba ne muka yi, lokacin namu ne bai yi ba. Kuma yadda yanzu nake sanar da ko nake faɗan rasuwar shi wannan bawan Allah, haka wata rana za a faɗi nawa rasuwar, haka za a faɗi naka. Masu hikima suna cewa idan yau mala'ikan mutuwa ya tsallake ka ya ɗauki waninka, wata rana zai tsallake wani ne ya ɗauke ka. To sai mu shirya wa mutuwa. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, muna roƙon Allah ya gafarta musu, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya faɗaɗa makwancinsu, ya haskaka makwancinsu, ya sanyaya makwancinsu, ya kuma sa dausayi ne daga cikin dausayi na aljanna, kuma ya sa aljannar ita ce makomansu. Mu kuma da muke raye, Allah ya azurta mu da dama na yin aikin ɗa'a wanda idan muka kwanta za mu kwanta cikin natsuwa, cikin jin daɗi, cikin annashuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam, akwai lokacin da wani sahabi ya zo ya same shi, yake ce mishi, ni fa na ga wani abun mamaki a mafarkina, saboda akwai waɗansu mutane guda biyu waɗanda suka rasu, akwai tazara tsakanin rasuwar tasu. Shi ɗaya wanda ya mutu da farkon kenan ya yi mutuwar shahada, shi kuma na biyun ba mutuwar shahada ya yi ba, a gida Allah ya mishi cikawa. Ya ce to ni abin da ya ban mamaki, sahabin, a mafarki sai na ga wanda ya yi mutuwar gidan ya fi samun matsayi da daraja bayan mutuwar shi a aljanna kenan fiye da wanda ya yi mutuwar shahada. Kuma kamar yadda kake ba mu labari ko kake sanar da mu irin falala da wanda ya yi mutuwar shahada yake samu, sai na ga abin ya rikita ni, ban fahimta ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi, shin Allah bai ba shi dama ya yi wasu ayyukan alkhairi ba ne bayan mutuwan shi dan uwan nashi? Saboda haka kar abin ya baka mamaki, dama da ya samu ya ƙara aikin alkhairi ya ɗaukaka darajar shi ne. To kai ma yanzu da kake raye, wata dama Allah maɗaukin sarki ya baka na ƙara yawan lada, na ƙara yawan aikin alkhairi, na ƙara ɗaga darajanka a lokacin da zaka mutu ko bayan mutuwarka. Raka'a ɗaya da zaka yi tana iya zama sanadiyar tsiranka. Sadaka da zaka bayar tana iya zama sanadiyar ɗaga darajarka.
Azumi na nafila da za ka yi tana iya zama wani abu wanda zai ɗaukaka ka a gaban Allah mai girma da ɗaukaka bayan mutuwarka. So da yawa mukan yi la'akari da wasu ayyuka da muka yi manya wajen tunanin cewa watakila su za su kai mu aljanna. Mun fi ba da hope, zan ce, ma waɗannan manyan ayyukan. Ba laifi ba ne hakan, amma mutane da yawa za su samu shiga aljanna ne sanadiyan ɗan ƙaramin aiki da bai taka kara ya karya ba. Na taɓa ba da labarin Ahmad bin Miskin a nan, shi ma Prof ya rubuta a cikin littafin Abokin Fira labarin shi Ahmad bin Miskin ɗin. Talauci ne ya mishi katutu, amma lokaci ɗaya, dare ɗaya, Allah maɗaukin sarki ya azurta shi. To gabanin arzikin ko sanadiyar arzikin, wata sadaka ce da ya bada, wadda kusan muna amfani da kalmar sacrifice. Ba sacrifice ba ne in dai don Allah ka yi abinka, investment ka yi, ka saka jari ne. Don sacrifice, kamar yadda Bature yake fassara sacrifice, there is possibility of cin nasara, kuma there is possibility ba abin da zai sami, ba abin da za ka samu. Amma investment kuma, in dai investment ka yi da Allah Maɗaukakin sarki kuma, to ka san kana da riba. Allah ya ce: "Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim?" Shin bana sanar da ku wata tijara ba, wata kasuwanci, wani irin investment da za ku yi, tunjikum min azabin alim, wanda zai tseratar da ku daga azaba mai tsanani mai raɗaɗi? Allah ya ce: "Tu'minuna billahi wa rasulihi", ku yi imani da Allah da manzon shi, "wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum", sannan ku yi gwagwarmaya, ku yi jihadi, bi amwalikum, da dukiyoyinku, wa anfusikum, da kuma rayuwarku. To Ahmad bin Miskin sai ya yi investment, ba sacrifice ba. Ya ba da ɗan abin da yake da shi saboda ganin cewa wanda ya ba wa abin ta fi shi buƙata ga abin. Sanadiyar haka Allah ya azurta shi. To kasancewar ya yi rayuwa cikin kunci na talauci, ya san irin zafi da kuma wahala na talauci. Sai ya ɗaukan makanshi cewa shi fa duk wani abin alkhairi, aikin alkhairi, in dai kuɗi ake buƙata, tunda Allah ya hore mishi, to gaskiya ba za a je wajen wani ba, wajen shi za a zo. Ahmad bin Miskin ya zama madogara ga talakawa, kai hatta masu kuɗin Ahmad bin Miskin bai bar su ba wajen aikin alkhairi. Shaidan kuma sai ya zo ya raya mishi cewa kai fa ka kai matuƙa, yanzu ayyukanka sun yi nisa ko sun yi yawan da ka kawai tsira, ka shiga aljanna. Sannan shaidan ya kuma fara tallata mishi riya. A cikin mafarki sai ya ga gashi ana hisabi, an zo hisabi, ga ayyukan shi nan himili guda an ɗaura a ma'auni, ma'auni ya nauyaya, yana ganin ya tsiran kamar yadda shaidan ya raya mishi, amma a mafarki ne. Sai wani mala'ika ya zo ya ce, ku cire wannan, riya ne, ku cire wannan, riya ne. Ana cirewa a hankali a hankali, aikin da ya yi nauyi sai gashi kuma ya zo ba nauyi, ya zama sako-sako, laifuffukan shi suka fi nauyi. Sai aka ce a yi wuta da shi. Duk ayyukan da ya yi da dukiyar da ya samu bayan talaucin, riya ya cinye ko ta cinye duka ayyukan. To an ja shi za a yi wuta da shi a mafarkin nashi, sai wani mala'ika ya ce, a'a, ku jira, akwai ajiya da Allah maɗaukin sarki ya bani nashi, wanda yau ranar amfanin ajiyar kenan. Ahmad bin Miskin sai yana ta mamaki, wannan wata irin ajiya ce. Sai ga 'yan ƙaramar kwalba, ga ɗan ruwa kaɗan a ciki. Sai aka buɗe aka ɗiga, ana ɗigawa sai ga ayyukan nashi sun nauyaya. Hawaye ne wanda matar da ya yi wa kyautar gabanin ya samu arzikin, lokacin da yake talaucin, wanda na ce muku investment ne ba sacrifice ba, ta nauyaya gaba ɗaya ayyukan shi, ta sa ya tsira. A mafarki ne dai, sai ya farka. Saboda haka Ayyukan da muke ganin cewa ba wani kima suke da shi ba suna iya zama sanadiyar tsiranmu. So da yawa za ka ga kayi aiki wanda Allah ya umarce ka, misali sallah, za ka yi iya ƙoƙarinka ka ga kayi daidai. Shi yasa in ka idar ma kake astaghfirullah, Allah ka gafarta mun kurakurai da na yi. In ka yi aikin haji kake hadaya saboda neman gafaran kurakurai da kai, idan ka yi kuskuren ai kai kanka ka san kayi. Da kayi azumi, in an gama azumin dab da a yi sallar idi, za ka ba da zakar da kai ko zakatul fitr. Ita ɗin ma ai kana ba da ta ne don kankare laifuffuka da kai na azumin da kai, saboda baka cika ba ai, baka yi daidai ba ai. In kana tunanin wai ibadu da kake kana yin su daidai, ka ji abin da mala'iku za su faɗa ranar gobe kiyama. Mala'iku da Allah maɗaukin sarki ya halicce su ba su laifi, za su ce wa Allah: "Ma abadnaka haqqa ibadatik." Allah, ba mu bauta maka yadda ya kamata a ce mun bauta maka ba. Mala'iku fa kenan, su da la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa laifi, ba sa abin da Allah bai umarce su ba. Wa yaf'aluna ma yu'marun. Duk abin da kaga sun yi, Allah ya umarce su, kuma daidai yadda Allah ya umarce su hakan suke yi. Amma fa ranar gobe kiyama cewa Allah za su yi: "Ma abadnaka haqqa ibadatik." Ba mu bauta maka yadda ya kamata a ce mun bauta maka ba. Sai ka fara tunƙaho da alfahari da sallah da kai da azumi da kai, wanda kai kanka ka san kayi kuskure. Kana sallah kana tunanin business ɗinka. Satin da ya gabata na ba ku labarin wani ɗan bawan Allah da na tadda kwanaki da ya yi sallah raka'a takwas ko raka'a bakwai zan ce, a cikin kusan minti 1 zan ce, ko ƙasa da minti 1. Kai kanka ka san cewa akwai kurakurai a sallan naka. Kana sallah kana tunanin abu kaza, kana sallah da ka ce Allahu akbar a lokacin zaka fara tunanin abubuwa. Saboda haka kai kanka ka san cewa sallar taka akwai kurakurai. So ibadu da kake tunƙawo cewa kana yi din, masha Allah, ba wai ina ce kar ka yi ba ne, ka yin ka kuma yi ƙoƙari ka tabbatar da ka yi su daidai iya ƙarfinka. Fattaqullaha mastata'tum, ku kiyaye Allah daidai gwargwadon iko da Allah maɗaukin sarki ya baku. Amma irin ƙananun ayyukan da ka raina ɗin nan, wallahi wallahi suna iya zama sanadiyar tsiranka. Yanzu misali, ka fita nan sai ka ga ɓawon ayaba, sai ka ɗauke ka saka a kwandon shara, wanda habit ɗinmu ne kawai da mun ci abu ko da mun sha abu za ga mun yi wurgi da abin, ba ruwanmu duk abin da zai biyo baya. Habit ɗinmu ne. A ƙasar mu dai muna yi, amma in mun je wasu wuraren ba mu yi, saboda mun san cewa bai dace ba. By default kai ka san bai dace kai abin da kai ba. So kaga ɓawon ayaba ko wani abu dai da ka gani mara kyau a hanya wanda zai iya cutar da mutane, sai ka ɗauka ka yar a inda ya dace. Sanadiyar wannan Allah yana iya sa ka shiga aljanna. Saboda me? Saboda ai ba wai kayi dan aga kayi ba ne, na ɗaya kenan. Na biyu kuma, that's the best you can do. There is nothing more that you can add da zai sa abin da kai nan ya zama shine ƙololuwan kyau, saboda abin da kai shine daidai. So ɗan wannan abin da ka rainan na iya zama sanadiyar tsiranka. Don haka idan Allah maɗaukin sarki ya ara maka rayuwa, wallahi dama ce ya baka domin ka ƙara wa kanka lada, domin ka ƙara nesanta kanka daga jahannama, domin ka ƙara kusantar da kanka da aljanna na Allah maɗaukin sarki. Shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana ƙofofi da hanyoyin samun lada bila adadin. Duk da cewa aljanna na da wahalar samu, amma Allah yana sauwaƙa wa wanda ya nufi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ya faɗa. Wani sahabi ne ya zo ya tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce: "Ina so ka faɗa min abin da zai kusantar da ni da aljanna ya kuma nesanta ni da wutar jahannama." Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mishi: "Wallahi ka yi tambaya akan abu mai girman gaske, amma Allah yana sauwaƙa wa wanda ya nufi." Can a ɗayan hadisin Allah manzo sallallahu alaihi wasallam yake ce mana: "Ala inna sil'atallahi ghaliya." Wallahi hajar Allah mai tsadan gaske ne. Ala inna sil'atallahi ghaliya. Babu shakka hajar Allah mai tsadan gaske ne. Ala inna sil'atallahi ghaliya. Babu shakka hajar Allah mai tsadan gaske ne. Ala inna sil'atallahi aljanna. Babu shakka hajar Allah ita ce aljanna. Idan zaka wahala domin ka samu dukiyar duniya, Abinda duniyar ba komi ba ne a wajen Allah mai girma ɗaukaka. Law kanatid dunya ta'dilu inda Allah janaha ba'udatan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce inda duniyar nan ta kai fuffuken kuda ko sauro, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to kafiri ma ba zai samu ruwan da zai sha ba. Duniyar gaba ɗayanta fa, ba abin da kake nema ba, abin da nake nema ba, gaba ɗaya duniyar inda tana da kima a wajen Allah mai girma ɗaukaka, inda ta kai fuka-fukin sauro daraja, fuka-fukin ƙuda daraja a wajen Allah, da kafiri bai samu ruwan da zai sha ba. To ka yi fafutuka, kana ta neman biliyoyi, kana ta ƙoƙari ka samu ɗan wani kaso a duniyan nan, don duk neman da za ka yi ba za ka samu duka duniyan ba, ba ka taɓa mallakar duniyan gaba ɗaya, sai dai ka mallaki wani ɓangare na duniyan. Babu yadda za a yi ka samu duk duniyan. To Allah maɗaukin sarki, duniyar ba ta da kima, ba ta kai fuka-fukin sauro ba a wajen Allah maɗaukin sarki. To in neman duniya za ka wahala kafin ka same ta, ɗan abin da kake nema, to shine kake tunanin cewa hajar Allah tana da sauƙin samu. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa wa sahabin, lallai ka tambaye ni akan abu mai matuƙar girman gaske, amma Allah yana sawwaƙa wa wanda ya yi nufi. Allah maɗaukin sarki ya sawwaƙa mana. To shi yasa manzo sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu hanyoyi wanda za mu samu ita wannan hajar Allah mai tsada, aljannan kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam, idan muka duba hadisai, ayoyin Alkur'ani ma duk sun nuna mana, amma in muka duba hadisai ma za mu gansu da yawa. Shi yasa sai na yi mana guzurin hadisi guda ɗaya, hadisin wani sahabi wanda ake cewa Abi Malikin al-Ash'ari. Wasu suna gani sunan shi Harith ibn Asim al-Ash'ari, wasu kuma suna gani Ka'ab ibn Asim al-Ash'ari ne. Sahabi ne na manzo sallallahu alaihi wasallam wanda ya rawaito hadisi yake cewa Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "At-tuhur shatrul iman, at-tuhuru shatrul iman." Tsarki rabin imani ne. A wani ruwayan kuma zaka ga at-tahuru shatrul iman, abin tsarki rabin imani ne, abin nufi ruwa kenan. Sai ya ce: "Walhamdulillahi tamla'ul mizan." Faɗin alhamdulillah na cika mizani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ard." Faɗin subhanallah da faɗin alhamdulillah, zan zo in fassara mana, don in an ce subhanallah mun san abin da ake nufi, ko in an ce alhamdulillah mun san abin da ake nufi, amma bari mu ji fassaran da watakila zai iya faɗaɗa mana fahimtar me ake nufi da subhanallah da kuma alhamdulillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin subhanallah da kuma alhamdulillah tamla'ani, su biyun suna cikawa, au tamla'u, ko suna cika, ma bainas sama'i wal ard, abin da ke tsakanin sammai da ƙasai. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Wassalatu nur," sallah haske ne, "wasadaqatu burhan," sadaka kuma hujja ce, "wasabru diya," haƙuri kuma haske ne amma mai ƙuna, haske ne mai ƙuna. Sai ce: "Wal qur'anu hujjatan lak," qur'ani kuma hujja ne domin ka, au alaika, ko kuma hujja a kanka. "Kullun nasu yaghdu," duk wani mutum da ka gani yakan fita da safe, fa ba'i'un nafsahu, yana cinikin ran shi ne, fa mu'tiquha, yakan yantar da kanshi, aw mubiquha, ko kuma ya turbudar da ita, ya halaka ta. To bari mu fara. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce: "At-tuhur shatrul iman," tsarki rabi ne na imani. Malamai da yawa sun yi sharhi kan hadisin kuma sun bayyana mana fahimta daban-daban da wannan maganar take iya ɗauka, domin maganar manzo sallallahu alaihi wasallam tana da faɗi. Za ka iya rubuta encyclopedia akan kalma biyu ko ɗaya na manzo sallallahu alaihi wasallam. Shi da kanshi yake faɗa mana: "Ala inni u'titu jawami'ul kalim." Ai ko kai ya kamata ka hankalta ka gane cewa maganganun manzon Allah suna da nauyin gaske. Shi ne fa mutum na ƙarshe da Allah ya aiko da saƙo zuwa duniya. Don haka duk maganar da zai faɗa mai nauyi ce. Babu yadda za a yi ya furta kalma face kalmar nan tana da matuƙar ƙima da daraja, wanda in ka kalle ta ta fuskoki daban-daban Za ta baka ma'ana. So Annabi sallallahu alaihi wasallam faɗin at-tuhur shatrul iman, cewa tsarki rabin imani ne, malamai sun yi kai komo wajen fassara wannan maganar. Amma malamai da yawa sun fi karkata kan cewa tsarki da manzo sallallahu alaihi wasallam yake nufi a nan ita ce alula, saboda kalmar iman da ta biyo baya a cikin Suratul Baqara, Allah madaukin sarki ya tabbatar mana da cewa sallah ana kiranta imani. Wa ma kana Allah li yudi'a imanakum, Allah ba zai wofintar da aiki da kuka yi na imanin ku ba, na sallah. Lokacin da aka canza alƙibla ne sahabbai sai suke cewa, to tunda an canza alƙibla, yana nufin cewa salloli da muka yi a baya shikenan? Shine sai Allah madaukin sarki yake cewa Allah ba zai wofintar da imanin ku ba, salloli da kuka yi a baya kenan. So a dalilin haka sai wasu malamai suke cewa ai at-tuhur anan na nufin alula. Shatrul iman, rabi ne na imani, ai bi ma'ana shatrus sala, rabi ne na sallah. Shatr ɗin ma ita kanta kalmar, malamai sun yi magana kan cewa tana iya ɗaukan ɓangare ne na sallah ko ɓangare ne na imani. Don haka, kamar yadda na faɗa, maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da nauyin gaske wanda za ka fitar da ma'anoni daban-daban a ciki. Imamul Ghazali shi in kuka ga inda ma ya fassara wannan magana a tuhur shatrul iman, za ku sha mamaki. Ya ba shi literal ma'ana ne. Tsarki, wani irin tsarki? Tsarki na tauhidi. Na ji malam ayoyin da ya karanta mana a sallah, raka'ar farko da raka'a ta biyu na magariban nan, ya yi magana kan tauhidi sosai, wanda har yake kawo mana raka'ar farko yake kawo mana Suratu Maryam ko, inda Allah maɗaukin sarki yake gargaɗi kan waɗanda suke kamanta shi da ɗa. Subhanallah, sai gashi muna cikin lokacin, cikin ikon Allah. Wato akwai wani abu da ya kamata 'yan uwa mu fahimta. Musulmi, mun sha faɗa, yana da tolerance, yana tolerating abubuwa, amma baya compromising, musamman idan abin ya shafi tauhidi. In abu ya shafi tauhidi, babu compromise. Ba za ka ce za ka yi tolerating mutum at the expense of tauhidinka ba. You wouldn't do that, you shouldn't do that. Yadda ba za ka ɗauki wuƙa ka daɓa ma kanka ba, to haka ya kamata a ce ka kiyaye tauhidinka ko fiye ma. A wannan lokaci da muke ciki, musamman yanzu, jiya kenan mako 25 ga wata, ana ikirari, akwai waɗanda suke ikirarin cewa wai a ranar aka haifi ɗan Allah. La ilaha illallah, subhanallah. To shine sai ka ga musulmi wai yana ce ma mutum, ina taya ka murna na biki da kake na cewa Allah ya samu ɗa a jiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan dan Allah ba sauka daga tauhidi ba ne? Amma sai mutane su ga wai ai ba komi ba ne, ai muna zaman lafiya da su. Ka tabbatar musu cewa kai fa tauhidi kake kai, kuma tauhidi daga cikin core values naka na musulunci shine baka yadda cewa Allah na da ɗa ba. Menene qul wallahu ahad? A lokacin da zaka ce ina taya ka murna na haihuwar ɗan Allah, ran haihuwar ɗan Allah, ka rushe Suratul Ikhlas ne fa gaba ɗaya. Gaba ɗaya Suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, gaba ɗaya ka rushe surar kenan. Wallahi mu daina wasa, dan wallahi wallahi wannan yana iya jefa mutum a jahannama. Billahi alladhi la ilaha illa huwa. Ka tabbatar ma mutum, ni daga cikin core values dina shine ban yadda Allah yana da ɗa ba. Kuma yau ɗin nan kai kana murnan cewa wai an haifa wa Allah ɗa ne. Don haka kar ka ji haushi dan ban taya ka murna ba, saboda ni ban yadda da wannan ba. Maganar gaskiya kenan. Ka tabbatar ma mutum da aƙidarka, values naka ne. Shi bai yadda cewa annabinka annabi ba ne, kuma openly zai fito ya faɗa maka. Kai ba za ka tabbatar mishi cewa baka yadda Allah yana da ɗa ba, saboda wai kai kana ganin zaman lafiya. Zaman lafiya shine ka sanar da shi abin da kake da shi a matsayin aƙida. Shi yasa ɗaya daga cikin magabatanmu a nan ƙasan yake cewa ba forgetting values namu za mu yi ba, rather understanding nasu za mu yi. Ka fahimtar da mutum wannan core value na ne cewa ban yadda Allah yana da ɗa ba.
Abinda malam ya karanta a cikin Suratu Maryam, Allah yake cewa sammai da ƙasai suna shirin tsagewa, dutse na shirin rugurgujewa ya zama kamar toka ko kuma fulawa ko dusa misali. Kun san a wani dalili? Dan an jingina wa Allah ɗa. Saboda haka babu ranar da sammai da ƙasai da duwatsu suke girgiza, suke jin su rugurguje irin jiya. Kuma hadda wasu daga cikin musulmi suna ƙara contributing to that, na cewa wai Merry Christmas. La ilaha illallah. Ka yadda kenan cewa Allah yana da ɗa. Kamar yadda na faɗa, ka rushe Suratul Ikhlas karankaf, ka rushe duk kusan ayoyin da suke karantar da tauhidi. Wallahi mu tashi tsaye. Values ɗinka, you don't compromise them. A matsayinka na musulmi, akan wannan sahabbai suka mutu. Amma mu ba mu ɗauke shi komi ba, wai a ai tolerance ne. Eh, kana da tolerance a matsayinka na musulmi, amma not at the expense of abin da zai kai ka jahannama. Duk fa abin da kake nema fa, aljanna fa kake nema. To ita wannan kalmar kaɗai tana iya hana mutum aljanna karankaf. Kai, ba mutum ɗaya ba ma, gaba ɗaya al'umma za ta hana su aljanna. So back to our hadithin da muke magana. Imamul Ghazali shi literal ma'ana ya bayar, yake cewa tuhur shatrul iman, at-tuhur tsarki, tsaftace tauhidinka rabi ne na imani. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce walhamdulillah. Faɗin kalmar alhamdulillah, in mun ce alhamdulillah me muke fassarawa? Godiya ta tabbata ga Allah, ko godiya da jinjina sun tabbata ga Allah, ko godiya da jinjina da yabo sun tabbata ga Allah. Wato kalmar alhamdulillah, ya ku uwa, kalma ce mai girman gaske wanda da yawa daga cikinmu ba mu san amfaninta ba. Manzo sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda ya inganta ya tabbatar mana da cewa faɗin alhamdulillah kaɗai ta ishe ka a matsayin addu'a. Ya ce afdalu zikir, mafificin zikiri, mafi girma na ƙololuwan zikiri da za ka yi shine ka ce la ilaha illallah, tauhidi wanda na yi magana ɗazu a taƙaice. Wa afdalu du'a, mafificin addu'a, mafi falalan addu'a shine faɗin alhamdulillah. Ka ce Allah na gode maka, na jinjina maka, na yaba maka. Dukkanin godiya da jinjina da yabo naka ne ya Allah. Da ka faɗi haka, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka yi godiya ne, ka kuma yi addu'a mafi girma, mafi falala. Sai ka ga Allah na buɗa maka, yana yalwata maka. To a taƙaice in ka ce alhamdulillah, kana kore duk wani abu da hankalinka zai je gare shi na cewa shine sanadiyar nasaranka. Kana jinginawa zuwa ga Allah. Duk abin da ka samu, ya Allah, wallahi sanadiyar ka na samu. Shi kuma Allah dama ya mana alkawari, yake cewa la in shakartum cikin Suratu Ibrahim ko, a lokacin da za ku nuna godiya zuwa gare ni. Shukur wata kalma ce da ake amfani da ita ma na godiya, amma sai dai bata kai kalmar alhamdulillah girma ba. Saboda alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, yabo ne da jinjina da kuma godiyar ita kanta. Kamar yanzu kaga watakila mota mai kyau ko wani gida mai kyau ko wani abin da ya burge ka, za ka jinjina wa abin, za ka yaba wa abin, amma ba za ka je ka ce wa abin na gode maka da kai kyau ba ko? To bambancin alhamdu kenan da ashukur a taƙaice. To Allah maɗaukin sarki yake cewa la in shakartum, a lokacin da za ku nuna godiya ga Allah maɗaukin sarki, la azidannakum, ni kuma sai in ƙara muku. Shi yasa malamai suke cewa ashukur, godiyar ita kanta, banda ma jinjinan kenan fa, godiyar ita kanta sababu dawamun ni'am, sababi ne na dawwamar ni'ima. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce faɗin alhamdulillah tamla'ul mizan, takan nauyaya mizani. Menene mizani? Ma'auni na gobe kiyama kenan, wanda na faɗa mana a taƙaice kissar Ahmad bin Miskin, wanda ake auna ayyukan bayi ranar gobe kiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to faɗin alhamdulillah kaɗai, ba zan ce kaɗai ba saboda tana da girma, Za ta nauyaya, ta nauyaya sosai wanda mizaninka zai cika. A nan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tabbatar mana da aƙidar cewa akwai mizani kenan. Ka yadda akwai ma'auni ranar gobe kiyama. Abin nufi, ka hankalta cewa za a auna ayyukanka, daga cikin ayyukan naka akwai kalmar alhamdulillah. A nan kuma ya ƙara tabbatar mana da cewa waɗannan kalmomi da muke furtawa na zikiri, na ambaton Allah, suna ɗaukan physical form ranar gobe kiyama, tunda za a ɗaura a ma'auni. Allah yana da ikon ya ɗaura su invisible, but abinda wasu malamai suke magana shine suke cewa wannan ya tabbatar cewa akwai physical form na zikirin ranar gobe kiyama, kamar yadda wasu hadisai suka tabbatar mana ayyukanka na kirki za su zo cikin kabarinka a siffan mutum mai kyau, musamman sallarka. Kaga ya ɗauki physical form kenan. To haka ita ma faɗin alhamdulillah za ta nauyaya, wanda za ta nauyaya ma'auninka ranar gobe kiyama. Sai ya ce wa subhanallah. Subhanallah, an ce subhanallah shine tsarki ya tabbata ga Allah, ko abinda muke fassara subhanallah kenan. Amma bari in kawo muku shi, watakila mu fahimci ma'anar subhanallah, don faɗin tsarki ya tabbata ga Allah an takaita ma'anar ne domin kawai ya samu shiga. Bari ba da misali kamar Dangote. Dangote mai kuɗi ne aiko, mun san yana da, Allah ya hore mishi arziki na dukiya. To sai ka ga Dangote misali a can bakin hanya yana jiran taxi. Hankalinmu zai ɗauka? Hankali zai ɗauka? Me za ka ce? Wuce nan ai. To in ka ce subhanallah, kana cewa Allah ya wuce duk abin da ake kamantawa da shi ko ake bautawa tare da shi subhanahu wata'ala. So an ce Allah yana da ɗa, wuce nan. Ƙaramin misali ne, walillahi al-mathalul a'la. Ba za ka kamanta cewa Dangote ya tsaya yana jiran taxi ba, saboda ya fi ƙarfin nan. To Allah maɗaukin sarki, duk abin da ake jingina mishi, irin hankali ma bai kamata ya ɗauka ba. To shine subhanallah. To manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa subhanallahi walhamdulillah, da kuma alhamdulillah da muka bayani a baya, tamla'ani, su biyun, au tamla'u, ko dukkan su. Wannan kuskure aka samu wajen shi mai riwayan, shi yasa sai ya ce tamla'ani, su biyun, au tamla'u. Abin nufi, annabi ya ce tamla'ani ko kuma ya ce tamla'u, su biyun kenan suna cika ma bainas sama'i wal ard, abin da ke sammai da ƙasai, tsakanin sammai da ƙasai. Kai tunani yanzu a tara abubuwa wanda za su kai ƙarshen sararin samaniya har su kai sama na ɗaya, wasu irin abubuwa za a tara? To annabi ya ce faɗin da za ka yi na subhanallah walhamdulillah za su cika tsakanin sammai da ƙasai gaba ɗaya. Ya ku uwa, wannan ba aiki mai girma ba ne? To shine fa muke rainawa, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu riƙa yawaita yi kullum: subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ka faɗe su kuma kana hankaltan abin da kake faɗa. Abin nufi, zikiri abu ne mai nauyin gaske wanda zai nauyaya ranar gobe kiyama, wanda shi kaɗai yana iya sa ya zama sanadiyar shigarka aljanna. So da yawa muna raina zikiri, muna raina azkar, amma wallahi suna da nauyin da za su iya zama sanadiyar tsiran mu ranar gobe kiyama. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su biyun suna cika abin da ke tsakanin sammai da ƙasai. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa salatu nur. Idan kun duba, kamar yadda na faɗa, hajar Allah tana da matuƙar tsada ko? To ga wasu ayyuka wanda ba wani ɗaukan abu za su yi daga gare mu ba, ba za su raba mu da komi ba don mun yi su, wanda za su iya sa sanadiyar yin su mu shiga aljanna, aljannar da take da tsadan. So annabi yana karantar da mu waɗansu ayyuka wanda ba su fi ƙarfinmu ba, amma suna da nauyin da za su kai mu ga aljanna. Sai annabi ya fara lissafo waɗansu kuma daga cikin ayyukan. Farko dai ya ce mana a tsuhur shatrul iman, tsarki rabi ne na imani. Idan ka ɗauki ma'anan shi literal ɗin, kamar yadda Imamul Ghazali da wasu malamai suka ɗauka, shine ka tsarkake kanka daga duk wani shirka, ka zama mutum wanda yake kan tauhidi.
To wannan shine rabin imanin ka, sauran rabin ka ta fafutuka kana aikin kirki. Shine sai Annabi ya jero mana waɗannan. Idan kuma ka ɗauki ma'anar da majority of malamai, jamhur, suka ɗauka na cewa tsarki a nan yana nufin alula ko kuma tsarki kanta rabin sallah ne, ita ma dai tana preparing naka ne, saboda ranar gobe kiyama sallar ka ita ce abu na farko da za a fara bincika. Manzo sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya tabbatar mana cewa idan ta cika, sauran ayyukan ba ma sai an duba ba. To sai ya zo a nan gaba sai yake ce mana sallallahu alaihi wasallam, wassalatu nur. Sallah da kuke gani haske ne. Haske a nan haske wanda ba ta da ƙuna. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan abubuwa sun nauyaya gare shi, sai ku ji yana cewa Bilal, "Arihna biha ya Bilal", ka kira mu zuwa ga abin da ke sanyaya mu ya kai Bilal. Sallah kenan. So hasken da bata da ƙuna, misali hasken wata. Sallah yana ɗaukan ma'anar haske. Malamai sun kusan ba da ma'ana uku dangane da maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan da ya ce wassalatu nur, sallah haske ne, ranar gobe kiyama za ta haska kama mai yinta har izuwa ga aljanna. Wasu kuma suka ce a'a, tana ɗaukar ma'anan haske ne a nan duniya wadda za ta haskaka maka ka iya bambance abin da yake daidai da kuma abin da ba daidai ba. Saboda me? Ai Allah ya tabbatar mana a cikin Suratul Ankabut ko, wa aqimis sala ko, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Sallah tana kiyaye mutane, tana kiyaye wanda yake yin ta daga yin alfasha da kuma munkar, abin kyama. So don haka sallah haske ne wanda ke haskaka maka ba za ka fada wa laifi ba. Wasu malamai abin da suka ɗauka kenan wannan maganar. Wasu kuma suka ce a'a, za ka yi combining duka biyun ne. To kowanne ne dai duk ma'anar tana ɗauka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sadaqatu burhan, sadaka kuma hujja ce. Hujja a nan ita ma tana nufin haske, don abubuwa ukun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo, as-salatu nur, wa sadaqatu burhan, wa sabru diya, duk haske ne. An-nur, al-burhan, ad-diya, duk haske ake nufi, amma nau'uka ne na haske daban-daban. So hasken farko hasken wata. Haske na biyu da manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce was-sadaqatu burhan, wannan kuma hujja ce. Hujja abu ne wanda yake haskaka maka abin da yake daidai. Malamai sai suke fassarawa, suke bayani, suke cewa misali yanzu dai ba mu da irin, sai in ka je ƙauyuka misali zaka iya gani. A da ka san idan aka yi gini zaka ga an ɗan fafe tsakanin ɗaki da kuma wani ɗakin, ko misali zaure, a nan sai a saka fitila ko a ci balbal hakan nan ko. To idan akwai wani rami na window, idan ka yi amfani da wannan hasken za ka ga ƙura, kamar ƙura na ɗan shigowa na haske. To wannan shi ake nufi da burhan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sadaqatu burhan, sadaka hujja ce. Hujja kamar yaya? Malamai nan ma an ba da ma'anoni daban-daban. Daga cikin ma'anar da suka bayar shine akwai hadithin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar gobe kiyama dan adam ba zai motsa daga inda yake ba sai ya ansa tambayoyi guda biyar. Daga cikin tambayoyi biyar din na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai dukiya. Dukiyar ita take da tambaya biyu, A and B, tana da yaya. Yaya ka samu dukiyan kuma yaya ka kashe? So za a tambaye ka ya ka samu dukiyarka. Idan ka tabbatar ta halal ne, to yaya ka kashe? Abu na farko, tun da hisabi ake maka, abu na farko da zai fara zuwa maka shine ayyukan alheri da kai. Ya Allah, na yi sadaka. To da an ce kayi da ka ce kayi sadaka, to ka ba da hujja cewa ka kashe dukiyar nan ta halal. To ta zama hujja gare ka wanda za ta kuɓutar da kai, sauran dukiyar ba sai an yi bincike a kai ba kenan. Lokaci yayi, so zan takaita. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sabru diya, haƙuri kuma haske ne ita ma, amma mai ƙuna. Wannan haske malamai sai suka kamanta da hasken rana, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana ne ai, huwa alladhi ja'ala shamsa diya wal qamara nur. Allah shine wanda ya maida hasken rana diya, wal qamara nur.
Wata kuma haske wanda bai kuna. To sai Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kamanta haƙuri da hasken rana. Hasken rana na da matuƙar amfani a rayuwarmu, amma ran da ake rana mai zafi, in ka fita za ka ji zafin, za ga kana zufa. To haka haƙuri take, tana da wahala, amma in ka yi ta akwai riba. Riban haƙuri na da yawan gaske. So sai Annabi ya kamanta hasken haƙuri da na rana. Sai ya ce wal qur'anu hujjatan laka aw alayka. Qur'ani shi kuma hujja ne domin ka. Minin ranar gobe kiyama Qur'ani zai zo ya ba da hujja cewa ka karanta shi, ka karanta ayoyin da ke cikin shi, kuma ka yi aiki da su idan ka yin kenan. Ko kuma ya zama hujja akan mutum cewa ya karanta ko an karantar da shi amma ya ƙi aiki da abin da ya karanta na Alƙur'ani. Shi ma malamai sun ba da ma'anoni daban-daban na wannan maganan, amma zan takaita a nan saboda kamar yadda na faɗa lokaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullun nasu yaghdu, duk wani ɗan adam da kake gani yana fita da sassafe. Domin me? Domin kwadago, ya ɗan samu abin da zai ci mana ko? Sai Annabi ya ce fa ba'i'un nafsahu. Idan ana maganan in terms of lahira, kowane ɗan adam in an wayi gari yana fita. It could be physical and it could be spiritual. Zai iya zama eh ka fitan, zai kuma iya zama misali baka fitan ba amma ka yi aikin da'a. Duk waɗannan ayyukan da muka ambato ɗin. Da ka farka me kake fara yi? Addu'a. Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Sai ka yi me? Sai ka tashi ka je ka yi alula. Kun ga at-tuhur shatrul iman. Ba za ka yi sallah ba sai da me? Alula. Sai ka yi me? Sai ka yi sallah. A cikin sallah kuma me kake yi? Zikiri kake yi ai. Karatun Alkur'ani ma zikiri ne. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani aw tamla'u ma baina samai wal ard. So a cikin sallan ka kayi zikiri. Sai Annabi ya ce was salatu nur. Sallah da kake gani haske ne, to kayi sallah. Was sadaqatu burhan. Sadaka kuma kayi sadaka, watakila ka fito shine zaka ga kakanninmu a da in za su fita masallaci sai sun fita da ɗan abin sadaka saboda su yi sadakan. Wasabru diya, wajen da zaka cire kuɗi daga aljihunka ka yi sadaka sai ka danne zuciyarka, ka yi haƙuri kana so amma ka bayar. Wa tuhibbuna al-mala hubban jamma, ɗan adam na mugun son dukiya, amma haka zai danne son zuciyar ya yi haƙuri ya bada. Sannan zai yi aiki ne based on karantarwar Alkur'ani, sai Ƙur'ani ya zama hujja a kan shi, hujja domin shi ko kuma hujja a kan shi. To shi yasa sai Annabi ya ce kullun nasu yaghdu, duk wani ɗan adam da kake gani yakan fita da sassafe, fa ba'i'un nafsuhu, yakan yi ciniki na rayuwar shi. Fa mu'tiquha, akan samu waɗanda suke ƙoƙari su ‘yantar da kawunan su ta yin waɗannan ayyuka da muka ambata a baya wanda Annabi ya karantar da mu, sai ka samu aljannan kenan. Aw mubiquha, ko kuma wanda yake halakar da ita, wanda shi ba ruwan shi, ina ka fito duniya, ina za ka je duniya, kawai shi duniyar ya sa gaba. To wannan sai ya halaka kanshi, ya kai kanshi ga halaka. To idan muka duba wannan hadisin za mu ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana a kalmomi waɗanda ba su da yawa amma suna da faɗin ma'ana yadda za mu samu aljanna cikin sauƙi. Eh, cikin sauƙi ga wanda ya yi hubbasa domin ya same ta. Saboda idan ka yi ƙoƙarin samun sai Allah ya sauwaƙa maka. Don Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Duk wanda ya yi hubbasa, ya yi ƙoƙari, ya yunƙura domin cimma aljannar mu, lanahdiyannahum subulana, babu shakka wallahi za mu shiryar da shi tafarkin mu, tafarkai namu daban-daban na hanyar samun aljanna. Don haka in ka wayi gari Allah ya baka dama ne don ka nemi aljanna. Saboda haka kar ka yi wasa da damar da Allah ya baka. Don wani yana kwance a kabari yana roƙo Allah ya bashi dama ya zo yi sujada, sujada ɗaya ya koma. To kai gashi yanzu Allah ya sa ka yi, kuma da izinin Allah in Allah bai zare rayuwa na ko rayuwarka ba za a sake sujadar da mu. Don haka mu ci moriyar dama da Allah ya bamu kafin mu shiga damuwa. Don kowa wallahi sai ya yi da na sani, da na sanin damar da Allah ya bashi Bai ci moriyarta ba. Allah ya sa da na sanin mu ya zama kaɗan. Allah maɗaukin sarki ya yafe mana kurakuranmu, ya karɓi ayyukanmu, ya ba mu ikon yin ayyukan sosai, ya kuma sa aljanna ita ce makomarmu. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah maɗaukin sarki ya yafe musu kurakuransu, ya haskaka makwancinsu, ya sa kuma aljanna ita ce makomarsu da kuma mahaɗarmu tare da su. Da wannan nake ce subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.